بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هجري لنا بهذا المعبر والتابع في نظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Talata 27 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 4 ga watan 6, watan Yuni kenan, miladiya shekara ta 2024. Cikin wannan littafi na fiqh, littafin Izziya, yau za mu tashi a albabus salisu fi zakati. Babi na uku zai magana a bisa hukunce-hukuncen zakka. Sai dai zakka hikimominta suna da yawa. Daman babban abin da ake da buƙata ga halitta bayan tsayar da farilla, to kuma taimaka halittar Allah. Duk abin da ga Allah ya baka na dukiya, na damammaki, taimako ake so ka yi wa ɗan uwanka. Shi za a cikin arkanin Islam aka sanya zakka saboda a dinga taimakekeniyar juna. Kaga har waɗanda ba musulmai ba suna da ƙungiyoyin tallafi, ƙungiyoyin agaji, ƙungiyoyin jin kai, saboda sun fahimci cewa duniya tana rayuwa ne da taimako. Musulunci ya riga ya gama gaya mana. Kuma akwai kashe wutar gaba tsakanin mawadaci da talaka. Kullum talaka fitik, ga yunwa, ga wahala, ga matsala, kullum zai jima duniyar nan ta tashi ma kawai, kowa ma ya rasa ma, ai rigima, ai ta da hankali, gobara ta zo, yaƙi ya zo. Kaji mutum na Allah kawo yaƙi, sai ka tambaye shi me dalili, wataƙila talauci ne. Zai samu kullewar gaba tsakanin su da masu akwai. Wanda shi ne wannan akwai ya ba su, in ya ba su zai yi ya fawa wannan wutar gabar ruwa. Wannan kenan shine abin da za mu tattauna. Na'am.
وهي عبارة عن مال مخصوص.
Ita abar lura ce daga dukiya keɓantacciya, sai wadda ta kai misali.
يؤخذ من مال مخصوص.
Ana karɓa daga dukiya keɓantacciya.
إذا بلغ قدرا مخصوصا.
Idan ta kai wani gwargwado keɓantacce.
في زمن مخصوص.
A wani zamani keɓantacce, domin zakka sai shekara-shekara ake fitarwa ta kuɗi. Ta kuɗi. Zakka sai shekara-shekara ake fitarwa ta kuɗi ko ta dabbobi. Amma ta amfanin gona, yanayin yadda kuke yin damuna ko noman rani, idan a nahiya ana yin damuna ɗaya ne, to shi kenan duk lokacin kaka sai a fitar da zakka an sun kai lissafi, an samu kwano 300 misali kenan. Idan kwa damuna ku maimaitawa take, ko kuna yin damuna kuna yin noman rani, in dai an samu lissafi, yau mai sabi Allah ya ce, ko yau ma hasadi. Shi tana maimaituwa ta amfanin gona, saboda wai a nuna ma abincin halitta nan haka kuma sawa ido a kai.
يصرف في جهات مخصوصة.
Kuma akwai lissafin adadin mutanen da ake bayarwa, ba kawai kowa ke ɗaukar zakka a bashi ba. Wani ba a bashi zakka, ya fi ƙarfinta, mawadaci ne, ba za a ba su ba. Sai lissafi na mutane takwas da Alƙur'ani ya magana wanda za a ji su.
تجب على الحر المسلم.
Kuma akan ita zakka bambancin ta ba irin aikin hajji ba ne. Zakka ba irin sallah ba shi. Zakka ba irin azumi ba. Shi azumi da sallah da aikin hajji sai mutum ya shekara 18 ya balaga, ko ya yi gashin hammata ko gashin mara ko fitar da nono ko mafarki na balaga. Shi yake ɗorawa aikin azumi, sallah, aikin haji. Da yaro zai aikin haji bai balaga ba, aka yi aikin haji da shi, in ya dawo ya gama aikin haji, in ya balaga, yanzu shari'a tana bin sa aikin hajjin farilla. Wancan lokacin da ya bata wajewa a kansa ba aikin haji.
Amma ita zakka ba haka ba ne. Ita zakka koyawa ka haifi yaro, baban da ya rasu, aka ba shi dukiyarsa yau aka raba, aka ce ga dukiyar wani, za a samu masu juya ta. In ba ita yi, yaron yana shekara 1 sai an fitar da zakka. Yana yawan ba maganar sai ya balaga ba. Shi ita zakka har ƙaramin yaro sai an fitar masa. Inda yaro ya gaji miliyan 40 misali ta mahaifinsa, in shekara ɗaya sai an fitar da miliyan 1. Don shekara ɗaya sai aka sa miliyan 39 gida 40 a fidda ɗaya. Shi za ka ta za mu masu renon dukiyar maraya don kada zakka ta cinye. Don haka za a yi kafin shekara 18 ɗin sai kaɗan kuma. In ji an bar iya dukiyar haka. Abin da za a kula da shi kawai duk shekara kuma a kasa ta 40. Har duk shekara raguwa za ta za a ke juyawa da masu amana. Ta bambancin zakka ke. Kuma an ka duba dai har yanzu musulunci yana nama mahimmancin taimakon mutane ne. Eh, mahimmancin taimakon mutane. Na'am.
يجب على الحر المسلم.
Akan ɗa musulmi ta waje ba.
ذكرا كان
Namiji ko mace.
صغيرا أو كبيرا.
Ƙaramin yaro ne ko babba. Kaga a sallah ba za a gaya maka ba. A aikin hajji ba za a gaya maka ba. A azumi ma ba za a gaya maka ba. Na ji zakka kamar da muka magana. Ya kamata a fahimci wannan. Kaga musulunci ya saba hankali. Kuma yana tare da hankalin in hankalin ya gano hikimar haka.
عاقلا أو غيره.
Ko mahaukaci ne ba, ko a gidan mahaukata yake a rufe. Ya haukace ya bar miliyan 1000 ya haukace. Ana can gidan mahaukata duk shekara ana fitar da zakka. In yi shekara 20 a cikin hauka ya dawo hankalinsa, in ba a juyawa ya zai ga babu da yawa. Na'am.
ونصاب الذهب 20 دينارا.
Dinari 20. Wannan shine abin da yake a bisa wannan tsari na fahimtar Malikiya, dinari 20. Shi za a buga lissafi a gani nawa ne ya kai yanzu kuɗin dinari. Ba wai kuɗin dala kawai za a duba ba, kuɗin zinari. Don masu lissafi cewa dala ta hau ko ta sauka, abin da ake nema nisabin zakka, nisabin sadaki, diyar rai. To shi dinari ɗin nan nawa ne farashinsa a duniya? In dalar ta ɗaga shi, to shi za a duba. Sai har yanzu a kan za a yi magana. Kuma duk masu lissafi a rubucen nan galibin su wannan suke dubawa insha Allah. In ku ya ɗaga, to abin da ya ɗaga ɗin abi sai a kuɓuta. An samu turka-turka akan harkar sadaki. Sadaki ya yi sama, wasu suna cewa ai kawai duk abin da mace ta yarda shi kenan. A wannan galibi za a rufe ƙofa da ɓarawo. Domin da yawa wasu an zo ɗaurin aure suna cijiya su kawo ƙaƙawalai sai an ɗauka bakin zobe. To shi inda yana da ɗaya, ka je wurin da ka ce ga bakin zobe na ka aura maka, to ba zai yarda ba. Ka ga to ba ta kamata ka ba da fatawa kuma kan ɗan wani ba. Yau abin da ka san ba za ka karɓa a taka ɗan ba, to kai ma ba shi kamata ka ba da fatawa akan wannan ba. Komai ɗin an yadda ya tashi, komai kayan da in ka je kasuwa ya tashin, haka za ka zare kuɗin ka bayar, banda sadakin ƴa mace. Wannan akwai duba, akwai raina lamarin mata a cikin lamarin, akwai raina lamarin mata ƙwarai da gaske. Domin duk wani abin da ka saya bara wancan da bara wancan wancan ka je sai ka ninka. Ita mace ce za a kawo fatawar sai ma a ba da 20, 20,000 ai kaza. Wannan ba daidai ba ne. Mata suna da daraja. Eh, shi kenan sai a ta saki, kowa na aura ba da wahala ba yi. Ya ji dugu zai saki, saboda ya san an ce duk abin da ya kawo ya yi daidai. Kuma da yawa wasu iyaye sai a zo a bar su da kayan, wannan kayan da suke kici-kici sukan iya ɗaga aure ma akan wannan kayan. Sukan iya ɗaga aure uba idan inda zai sa kansa. Mafi karanci ka nemi 400,000 yanzu ko 500,000 misali. Shi kuma yanzu an ce masa, wani malami ya ce kai masa 25,000. Shi ya kawo 25,000 kuma yana jira ka kai masa kayan 500,000. Sai ka yi zanke su mutum biza.
Akwai zalunci ba nan. Shi 25,000 ya kawo ko 30,000, an ce ai duk abin da ya kawo ya yi, amma kuma yana jiran a kai masa kayan 500,000 ko miliyan 1. Ya kamata ya yi a balansa in wannan fatawar za a yi an yadda. Kawo 25,000 ɗin amma kai kayan ɗakin da kanka. Ko kuwa mun yadda an karɓa abin da ya yadda, kawo 25,000 ɗin ko 30, eh, amma kayayyakin ka yi da kanka. Wallahi in ya juya ya ce zan ba da sadakin 200,000, zai bayar da 200,000, ya san cikon da yanzu da saura. Malamai suna neman suna, suna neman sauƙi, a ce wani ya gawo kwatawa mai sauƙi, shi kenan sai su lalata al'amura. Kuma ba inda za ka yi da irin waɗannan 'yan gardamar. Amma dai a wani ɗaurin aure da muka yi kwanakin baya, na faɗa na ce duk wanda yake za a ɗaura da bakin zobe, ka nemi bakin zoben, ka nemi wata ƙasa dalleliya, ko ba haka ba, suna wuce aka ce alaga wata malam waccan nake so, amma ga ɗan bakin zobe na. Ce kai bakin zoben nan ba yanzu a 200 ma, a ₦200 ma za ka same shi, a ₦200 za ka samu bakin zobe. In ma baka samu ba sai ka samu ƴan waya ba baka ka lankwasa, ka ce ni ita nake sawa ga wannan irin ƴan wayan nan. Dai wannan a kula da wannan. Duk inda wannan karatu ya je muna yin nasiha, ba ta muke lalle a tsawwala masu sadaki wuce over, amma kuma a bigi jaki a bigi teki yake. Da yawa al'adu ne suke wahalar da mutane a aure, ba basic ɗin abin da auren yake magana a kai ba. Mu je karatu.
ونصاب الورق 100 درهم.
Nisabin a zakka ma muke magana ba aure ba ko? Mun kawo magana lissafin dai dinari ne da azurfa, da 200 azurfa, ba kenan, dir'ami, 200 dir'ami shine nisabin zakka. Shine nisabin zakka. Kaga kullum mu da yake a nan Kano ana akwai Malam Ibrahim Falaki da sauran malamai daga mayyar gwamnati tun ta baya ya zamana aka tsara nisabi da falaki na fitowar rana da faduwarta. Za ga kullum ana rubuta mutane to nisabin zakka da sadaki da diya mafi karanci yaya yake. Yanzu kaga nisabin jiya, jiya wace rana? Jiya Litinin 26 ga watan Zulqa'ada. To amma abin da za a duba datin watan Bature 3 ga wata ne a jiya. Abinda ya nuna shi nisabin zakka dubu, nisabin zakka ya kai naira miliyan 6,800,000. Nisabin zakka a jiya naira miliyan 6,800,000. Shi kuma sadaki a jiya ya kai naira 85,000. Mafi ƙarancin sadaki, mafi karanci ake magana, mafi karanci wanda ya lo kasa sosai shine mafi karanci 85,000. Diyar rai, yanzu idan aka ce ba za a amfani da wannan ba, duk wanda ya kashe rai da gangan sai ce biya abin da ya ga dama, aka ce ba za a yi da wannan lissafin ba, nan ma an saka ka daraja ɗan adam sai ta kashe shi. Yanzu kaga shi ɗan adam nisabinsa, wato diyar ɗan adam miliyan 340. Ɗan adam aka kashe muku ɗan adam, ko yau aka haifar wani ya zo ya kashe shi, to kuɗin ɗan adam farashinsa a Allah, kuɗin mutum in an kashe abin da za a biya naira miliyan 300 da miliyan 40, miliyan 340, saboda a nuna ma ɗan adam yana da daraja. Haga yanzu wani aka masa haihuwa ɗan biyu sai ya ta zulumi ya rasa yadda zai to abinda Allah ya baka miliyan 600 fa da tamanin ya baka ɗan biyu. In Allah ya baka ɗan biyu yau yau ɗin nan, Allah ya baka miliyan 680. Eh, wani da sabi za a bashi a ce Kai ma da ya fi kyakar wajen lafiya. Eh? Ce to yanzu matar ka shafi ɗin nan ko kuma a haife su ba rai, in ya so a baka miliyan 680 ɗin. A yi wa mutane galala a wannan, kuma mutum ya san tabbar yana cewa a haife su ba ran zai ji ɗin a kawon ɗinsa. Allah na gaya ma. Wanda za su ce su gara su je miliyan 600 80 da suna da yawa. Abin da ya sa na kawo na lissafi saboda mutane su daina auna addini da ka da ra'ayinsu. In har za a soki lissafin sadaki, to sai ka soki lissafin zakka, sai ka soki lissafin diya. Ko ba haka ba? Yawa. Saboda akan ilimi ya kai abu. Je.
والواجب في ذلك
Abin da yake wajibi akan haka
ربع العشر.
Ɗaya cikin 40 shi ne rubul ushiri. Wai a kasa 10, a ɗau ɗaya a cikin 10 a kasa huɗu. To kawai kai tsaye 1 cikin 40. Sai ya ce rubul ushiri, ɗayan hudun goma. Kaga yanzu wanda bai san lissafi ba ka rikita shi. Ka ce abin da aka tara na dukiyar zakka a baya da ɗayan hudun goma. Kaga 1 cikin 40 da kenan. Shine rubul ushiri.
إذا بلغ حولا كاملا.
In dai ta kai shekara cikakkiya, kuma mutane masu fidda zakka a nan su yi ƙoƙari su dinga fidda ita da shekara hijiriya ba da miladiya ba. Kada mutum ya ce shi duk ranar 1 ga watan Januwari zai dinga fidda zakka. In ya haka wani lokaci zai dinga cinye haƙƙin Allah na kwana 11. Amma idan kana fitar da ita da shekara ta hijiriya ta al-Muharram, to ba ka da matsala. Eh, ta shekara.
وكان ملكا كاملا.
Kuma ya zama nan mulkin ka ne cikakke, ya zama mulkin ka ne cikakke. Miliyan 6 can da 800,000 da aka faɗa ya zama na naka ne. A ce miliyan 3 ne naka, miliyan 3 da kaza na wani, ko kai gamayya a shago ko a kamfani, to ba zakka a kanku. Ko miliyan 6 naka ne, amma 800,000 ɗin ba naka ba ne, kuma gashi dukiyar kan iyakar ta kenan, to wanda ba zakka a kanka. Milkan kamilan kenan. To alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na'am.
Yana daidai da naira kenan.
A'a, ba zan iya sani ba yanzu. Ai masu canji yake nema, wanda suka san shiga da fitar kuɗi. Ya sauka yau, ya hau yau, ya sauka jiya, ya ɗaga yau. Wannan daman amana ce ta ilmiya. Su kansu masu fitar da wannan suna alaƙa ne da 'yan canji. Nawa ce dala a yanzu, nawa ne dirhami a yanzu? Za ka ji suna cewa pound sterling kaza ne, dala kaza ce, euro kaza ne, sefa kaza ce, za ka ji suna lissafa ma. Irin waɗannan su ne suke da haƙƙi, nawa ne dirhami a yanzu, nawa ne zinari a yanzu. Mun shi sa muka sauka mutane su dinga bin shafi, yanzu misali shafin Rediyo Kano, gara ma mu sallah. Shafin Rediyo Kano a Facebook, ba su daɗe da fara ma ɗora wannan abun a kan intanet ba. Ba su daɗe ba, amma tsarin faɗin makutari da misali wannan tun tale-tale, tun kafin harkar social media ta fito ma, tun tale-tale kullum safiya sai ka ji Malam Ibrahim Alfalaki ya ja wannan aya, ya fassara, ya wannan ya jawo, yau rana tana kan mataki kaza, kuɗi kaza kaza, yau sadaki kaza, lissafin zakka kaza kaza, haka ne. Kuma yanzu Allah ya kawo mu sauƙi a duk inda mutum yake, duk wanda ya ji karatun nan nawa, in yi sashin a Facebook ya rubuta Rediyo Kano, zai ga kullum zai ga sun dora. In ma sun makara za ga sun sake dora, in ma sun makaran ba su dora ba, ka duba na jiya za ga sun dora maka. Wannan ilimi ne ya zama na cikin sauƙi. Allah wala. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.